أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. لا إله إلا الله الذي خلق سبع سماوات طباقا. لا إله إلا الله الذي خلق الموت والحياة. لا إله إلا الله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. لا إله إلا الله الذي علم بالقلم. لا إله إلا الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallon wannan faifai na bidiyo ko mai sauraron muryar wannan bidiyo, sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen garin Katsina a unguwa da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta biyar. Wannan fitowa da ake yi ba fitowa ba ce ake yi domin wani son kai ko son zuciya. A'a, fitowa ce wadda abin da take ƙudiri shine ta wayan ma mutanen garin Katsina da mutanen Najeriya da kawunansu, ta haskaka musu, ta taimake su, ta ƙarfafa su da labarai masu inganci game da ake gudana kuma ake sarrafa dukiyarsu, dukiyar da ake alkawari za a tsare. Fitowar mu ta yau sunanta Waiwaye Adon Tafiya. Kullum akan so a duba baya don a yi a fahimci yau kuma a yi maganin gaba. Ga wani ɗan labari kaɗan. Can baya an taɓa yin gidan wata sarauta wanda mutane biyar ke jira sarautar nan ta faɗi wani ya hau daga cikinsu, don dai ba a sarki biyu a lokaci ɗaya. Daga cikin wa'anda suke ƙudurin hawa kujerar nan akwai wani fitacce wanda ya jajirce, mai dukiya, wanda kuma ana son shi a garin nan, yarima mai farin jini. Kwatsam kafin sarauta ta faɗi sai ya farka wata rana sai ya gan shi ya kuturce, ba yatsu ba ƙafafuwa, ga kuma sarauta ta shiga masa cikin zuciya. Kullum addu'a yake, kullum addu'a yake, kullum addu'a yake. Kwana 5 kafin sarauta ta faɗi mahaifinsa ya rasu, sai ya farka da safe sai ya ga hannayen shi sun dawo, ƙafafuwan shi sun dawo. Ya yi godiya ga Allah, sarauta ta faɗi, ya hau kan sarauta. Ran da aka yi zaman farko na fada, sai ja amawali, sai ya ce masu, a gaya ma mutanen gari da 'yan fada. Mai maimaita magana ya ce, ya mutanen gari da mutanen fada, ku saurara. Bayan haka, ya ce sarki ya ce bayan haka, a gaya ma mutane bayan godiya ga Allah da ya kawo wannan rana, doka ta farko ita ce banda tuna baya, banda labarin baya. Masu mulki, musamman waɗanda ba sa adalci, ba sa son a tuna baya. To yau insha Allah za mu tuna baya, waiwaye ne za mu yi adon tafiya. Kuma insha Allah wannan waiwayen sai mun isa wurin. Ina ake so a isa?
Ana so a isa inda ƙarya ta ƙare, ba sauran a ma mutane ƙarya, ba sauran a firgita su, ba sauran a tsorata su, ba sauran a ja masu zare a idanuwansu, ba sauran a musu alkawari na ƙarya. Idanuwansu za su buɗe, za su fahimta, za su gane. Kwaɗansu da ake kashewa na ƙaramin lokaci, sun yadda su haɗa kwaɗayi, su haɗiye kwaɗayinsu, amma a yi masa aiki da dukiyarsu. Kafin nan, ina so in gaya ma 'yan uwana masu kallon wannan bidiyo ko kuma mai sauraron wannan sauti cewa cikin satin da ya wuce, a ci gaba da wannan gwagwarmaya da wayar mutane da kawunan su, na rubuta takarda ta biyu da ta uku zuwa hukumar EFCC. Ta biyu tana maganan cewa an baiwa uwar jam'iyya ta APC naira miliyan 500 daga cikin dukiyar Katsinawa a matsayin gudunmuwa ta gudanar da babban taro a shekara ta 2018. Na kai wannan ƙara, na ce a bi ba'asi, kuma na liƙa takardar da ta nuna cewa an fitar da wa'annan kuɗi. Ina da wasu takardu guda uku wanda suka shafi fitar da wa'annan kuɗi. Nan gaba insha Allahu zan tura muku su ku kalle su. Na rubuta takarda ta koke zuwa ga EFCC cewa akwai kuɗi da aka fitar miliyan 49 da ɗoriya da sunan za a biya ma wasu hotel-hotel kuɗin da suke bin gwamnati bashi. Hotel ɗin nan guda bakwai, kuɗin nan ba su shiga cikin asusun wa'annan hotel-hotel ba. Asusun bankin su ya nuna wa'annan kuɗi ba su shiga ba. Wa'annan kuɗi an shigar da su ne a bankin ajiya na wani wanda ke kusa da gwamna. Sannan na rubuta takarda zuwa ga hukumar shige da fice cewa a bincika, a bi sahu, a bi asali, a tsananta bincike, a gano asalin Luba Abdulaziz Gurgu Mai Ɗibbu Ɗan Amina Mai Turaka Aljannu, saboda maganganu sun yawa cewa lalle ba ɗan Najeriya ba ne ba. Kuma asali matsalolin da Najeriya ta samu shine a lokacin da baƙin haure suka riƙa shigowa ta boda daban-daban, suka sirke da mutanen Najeriya, suka riƙa kawo mana al'adu wa'anda ba namu ba, ba mu san su ba, kuma suka gurɓata mana rayuwa. Na uku, ina farin cikin gaya ma mutane cewa ranar Alhamis da Juma'a da suka wuce, jiya da shekaran jiya kenan, don yau Asabar ne, 12 ga watan 7, hijira 2020. Alhamis da Juma'a an fara kiran 'yan fensho waɗanda aka hana hakkinsu, an fara kiransu ana cewa a zo a tantance su, a fara biyan su hakkinsu. Wannan na tabbata ya samo asali ne daga tonan sililin da aka yi a fitowa ta baya cewa mutane fiye da 25,000 wanda suka bauta ma gwamnati, suka yi aikin gwamnati, suka ajiye bayan shekara 35, suna nan, wasu sun mutu, wasu cikin halin bashi da talauci da yunwa da fatara. Gwamnatin jihar Katsina ta ƙi biyan su ko sisin kobo. To ni abin mamaki ma shine, me za ka tantance ga mutumin da ka san ya rubuta ya bar aiki shekara 2 da suka wuce, baka ba shi ko kobo ba? Wanda bai da rai ai akwai iyalinsa, wa'anda ke da rai kuma akwai sunansu, akwai inda suka yi aiki, akwai lambarsu ta aiki, akwai asusun ajiyarsu na banki, akwai statement ɗinsu, akwai account number ɗinsu. Menene za ka tantance a nan wurin? Abin da ke faruwa da tantance wannan shi ma sai an fitar da kuɗi, cewa wannan kuɗin kuɗi ne za a amfani da su tantance waɗanda ke gwamnati bashi. Wata hanya ce ta cin kuɗi, wata hanya ce ta yaudara, wata hanya ce ta ɗaukar lokaci ba a biya su haƙƙinsu ba. In za a biya su kuɗinsu, a biya su. In ba za a biya su kuma, lokaci zai gane cewa ko wannan tantancewa kawai tsoro ne da fargaba da yaudara, ko kuma da gaske ake yi. Insha Allah wannan gaba za mu ga gaskiya al'amarin.
Sai na shida, ina nan dai ina ƙara ƙalubalantar sakataren gwamnatin jihar Katsina. Ya fito cikin wata interview da ya cewa ƙarar da aka kai gwamnatin jihar Katsina, wanda sunan shi ne farko a shekara ta 2018, ya ce ai ƙarar nan da aka kai EFCC da ICPC, an kira jami'an Katsina, an kira shi shi kan shi, sannan EFCC da ICPC sun wanke su soso da sabulu. A baya na yi kira gare shi cewa zan ba shi tukuici na miliyan 100 idan ya kawo rubutattar takarda daga ICPC, daga EFCC, cewa mun wanke sakataren gwamnatin Katsina da dukkan jami'an da aka ambata a cikin wannan takarda ta koke. Mun wanke soso da sabulu, mun bincika, ba mu same su laifi ko ɗaya ba. Har yanzu bai aiko da takardar nan ba, ko ta hanyar saƙo ko kuma ya sanya a kaman daga ta tasha. Kila ya raina miliyan 100 ne, zan ƙara ya daure na mai da abin nan miliyan 200. Kuma wallahi da gaske nake, wallahi ba da wasa nake ba, tsakanina da Allah zan bashi miliyan 200 in zai kawo takardun nan daga EFCC da ICPC. In ya kawo, za mu je mu kai wa'annan cibiyoyi su tabbatar da cewa lalle lalle kan su suka ba da wannan takarda ta wankewa. Insha Allah yau za mu yi magana akan kwalbatoci, gadoji da gyaransu da yasarsu. Kuma kamar da muka ce za mu yi waiwaye ne, lalle waiwaye za mu yi. Za mu koma ta shekara 2016. Cikin wata uku, cikin wata 3, daga August watan 8 zuwa Oktoba watan 10, shekara ta 2016, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Right Honorable His Excellency yayana, the Executive Governor of Katsina State, Alhaji Aminu Bello Masari, a ƙarƙashin jagorancinsa da jajircewarsa, ya kashe kuɗi biliyan 1 da miliyan 990 da dubu 501 da naira 690 da kobo 54 wajen mi? Wajen gina kwalbatoci da gadoji. A ina? A zone ɗin Katsina, a zone ɗin Daura, a zone ɗin Funtuwa. Su wane ne suka amfana da su? Ga su. Na ɗaya, ya ce gwamnatin shi ta kashe miliyan 104 da dubu 26 da naira 178 wajen gyara gada ta Adeleke, wadda ake ce mana Yalli Gada, tana nan da ka fito ƙofa. Ga kuɗin aka ce an kashe. Me aka yi? An ce wai an yi gini na kankare, an kuma kwashe ta don ruwa ya wuce lafiya lau. Abin da aka kashe miliyan 104 da dubu 26 da naira 178 da kobo 3. Sai kuma ina? Sai kawai aka ce a cikin garin Katsina, kawai a cikin garin Katsina an kashe miliyan 420 wajen yin kwalbati da gyaran gada da zuba kankare da yashe su. Sai kuma ina? Sai aka ce an je Ƙofar Durbi, ita ma an yi gyaran kwalbati da kankare a kan miliyan 60 da dubu 805 da naira 250 da kobo 62. Sai kuma aka ce an je wata firamare a Jibiya, sunanta Jibiya Firamare. A cikin wannan firamare an yi kwalbati, an yi zuba kankare, Na naira miliyan 22,758,996 da kwabo 53. An ce kuma an je kawai wata makaranta ba suna, an sa mata Pilot Primary School, ita kuma an mata aikin gada, a'a, aikin gada na cikin makaranta, an zuba mata kankare, an mata kwalbati. A kan nawa? A primary school, miliyan 58,057,941 da kwabo 94. Sai kuma aka ce an je Ɗan Musa, Ɗan Musa A and B, ba a inda aka yi aikin ba, amma dai an ce Ɗan Musa A and B an kashe miliyan 67 da naira 9,000 da naira 47,000 da kwabo 67. Shi ma an ce an yi kwalbati, an yashe gada. Sai aka ce an je Ƙayauki ƙarƙashin Ɓatagarawa. A ina a Ƙayauki ba a faɗa ba, amma dai an ce an yi gada da kwalbati na naira miliyan 158,348,962 da kobo 66. Sannan an je Inwala a cikin garin Katsina. A ina a Inwala ba mu sani ba, amma dai an ce an yi kwalbati da gada da kuma yasassu naira miliyan 39,191,943 da kobo 11. Sannan a Ɗan Ɗagoro ma, shi ma an yi kwalbati mai akwati, kuma an yashe shi, kuma an yi bango na dindindin na miliyan 67 a Ɗan Ɗagoro da naira 858,800 da naira 823 da kobo 22. A zone ɗin Katsina kenan. Can da aka je zone ɗin Daura, sai aka ce a cikin garin Ƙarni, ita ma an yi ɗan ƙaramin ƙwarya-ƙwarya kwalbati wanda aka kashe zunzurutun kuɗi naira miliyan 14,210,664 da kobo 93. Sannan an je Madaka, shi ma a Zango, shi ma an yi ƴar ƙwarya-ƙwarya kwalbati, kuma an yi gyaran kwalbati, an yashe shi naira miliyan 8,548,161 da kobo 80. Sannan an je Kadarko ƙarƙashin Kusada, shi ma an yi kwaskwarima, an yi wata ‘yar gada, an mata ‘yar gyara a kan miliyan 15,220,405 da kobo 78. Sannan an je Sabon Rafi a kusa da shi ma, shi ma an yi aiki na gada da kwalbati, naira miliyan 18,020,864 da naira da kobo 69. Sannan an je Tafkin Kanku, Amani kenan, shi ma an yi gyaran kwalbati, an kuma yi an gyaran kwalbati na miliyan 15 da naira 39,019 da naira 39 da kobo 18. Sannan an je Ranɗawa, shi ma an yi kwalbati na miliyan 16,435,000 da naira 3 da kobo 78. Sannan an je Samartu Village, Amani, shi ma an yi kwalbati na naira miliyan 6,660,452 da kobo 19. Sannan an je Kainawa, shi ma Amani, an yi wai wani abu biological control, naira 950,875. Sannan an je Musawa, unguwar Jin Ƙanshi, an ce an yi tsanya, an yi kwalbati na naira miliyan 40,941,589 Da kobo 34.